Masu iya magana dai kan ce yabon gwani ya zama dole, to wannan haka yake. Hakan ya sa a sakamakon irin jajircewa da mai girma gwamnan jihar Kaduna ke da shi, Sanata Uba Sani, tare da kwamishinan lafiya da shugaban makarantar koyar da aikin jinya da unguwar zoma da ke Tudun Wada a garin Kaduna, Dr. Yusuf Bello. A na Laraba nan da ta gabata, wanda ita ce 26 na watan 6 shekara ta 2024, ƙungiyar ɗalibai da ƙasa reshen jihar Kaduna suka gudanar da wata ziyarar gani da ido zuwa ɗaya daga cikin makarantun koyar da aikin jinya da unguwar zoma da ke unguwar Tudun Wada a garin Kaduna, domin duba wasu daga cikin aikace-aikace tare da jinjinawa mai girma gwamnan jihar Kaduna da kuma shugaban makarantar koyar da aikin jinya da unguwar zoma da ke Tudun Wada, Dr. Yusuf Bello, musamman game da irin namijin ƙoƙarin da suke yi na ciyar da wannan makaranta gaba. An gudanar da wannan ziyara ne ƙarƙashin jagorancin sakataren wannan ƙungiya na shugabannin ƙungiyar ɗalibai na ƙasa reshen jihar Kaduna, Abubakar Waziri, tare da mai magana da yawun wannan ƙungiya, Abdulmajid Alhassan Ishaq. Bayan sun ziyarci wannan makaranta, ɗaliban wannan makaranta suka zaga da su lungu da saƙo. Daga bisani shugabannin na wannan ƙungiya suka gudanar da jawabai daban-daban a bainar waɗannan ɗalibai, musamman game da makasudin ziyartar su wannan makaranta na koyar da aikin jinya da unguwar zoma. Ga kaɗan daga cikin yadda jawaban nasu ta kasance.
Sunana Comrade Abdulmajid Alhassan Ishaq AK Abdalish daga Jami'ar Ahmadu Bello take Zaria. Abin da ya kawo mu wannan waje, ayyuka ne da muka saba a matsayin mu na shugabannin ɗalibai. A koda yaushe kin da ya rataya a wayanmu shine mu yi ƙoƙari ta kowane ɓangare at our level ganin cewa mun kare 'yancin ɗalibai, mun playing in role ɗin da ya kamata a ce mun yi playing ganin sun samu conducive learning atmosphere. A wannan ƙudurin shine muka zo wannan makaranta domin yin godiya ga gwamnan jihar Kaduna, Malam Sanata Uba Sani, da provost na wannan makaranta, Dr. Yusuf Bello. Ikan mai ya ƙunshi kowace makaranta da take jihar Kaduna, anda waɗanda suke bibiyar al'amuranmu a matsayinmu na shugaban ɗalibai a ƙungiya sun sani mun je makarantu da dama, bangarori da dama. Idan abubuwa sun faru da ya ke ɗalibai suke fuskantar matsaloli bangarori da dama, muna zuwa don mu yi da irin abin da za mu iya yi ganin cewa mun magance wannan matsaloli. So don haka makarantar School of Nursing ta Kaduna ba ita ce makarantar da kawai muka taɓa zuwa ko muke zuwa ba. Muna zuwa mai bincike na ƙarƙashin ƙasa, mu san irin matsalolin da ɗalibai suke ciki don mu ga magance musu. Mukan je ne mu duba, kuma musamman mun samu bayanai kan cewa akwai wasu abubuwa da suke tafiya bayan da ya kamata a ce suna tafiya ba, za mu je mu duba ganin mun yi abin da ya kamata a ce mun yi.
A sunana JCA Abubakar Waziri, the Privileged Secretary General, National Association of Nigerian Students a Kaduna Axis. A yau mun yi tattaki ne zuwa wannan makaranta ba don komai ba sai don mu nuna goyon bayanmu ga mai girma gwamnan jihar Kaduna tare da shugaban wannan makaranta, Dr. Yusuf Bello. A baya da dama mun san halin da wannan makaranta take ciki, wanda muna da evidence, muna da hujjoji a makaranta. Makarantar nan ba gyara, hostel kaman bola, ko ina da datti, ana barin 'yan uwanmu, kannanmu sakaka ba tare da wani control ba, wanda a da da dama suna kiran gurin nan da suna gidan biki. Amma a zuwan wannan mutumi, zuwan bawan wannan Allah, an kawo gyara wanda aka samu wannan hostel a mayors wanda suke kula da activities na mata, aka kawo facilities da ake buƙata na library domin gudanar da practicals. A da idan aka yi jarabawa a wannan makarantar, idan aka kore ka, ka kori kenan. Kuma a da muna tarihin wannan makarantar, in ba dan wane ba ko wanda ya ci ya tada kai, ba kowa ke samun admission a wannan makaranta ba. Amma a yau gashi za ku duba ku gani, ga 'yan uwanmu nan wanda muka fito angwanni ɗaya, environment ɗaya tare da su, yau duk sun samu gurbin karatu a wannan makaranta. Shi yasa muka ga mu NANS ya kamata mu zo mu appreciating wannan mutumi based on his effort, jajircewar da yi don ganin cewa makarantar nan ta zama ɗaya daga cikin makarantar da ake A koyi da ita a jihar Kaduna. A da makarantar da mun sani ana yin nursing ne kawai da, sorry, midwifery ne, amma yanzu an kawo nursing, kuma za su fara HND da ND, wanda ci gaba ne, wanda kuma a zuwan wannan mutumin aka samu accreditation a makarantu guda biyu, wanda take Kafancan da Fambeguwa. To kaga wannan ya yi nuna mana cewa yana expanding al'amuran makarantar da ko in ɓangare na jihar Kaduna za a samu 'yan uwanmu da za su shiga su samu gurbin karatu, su je su yi karatu a ko ina a wannan makaranta a jihar Kaduna. A da hostel ɗin nan, we have some evidence da za ka ga bola da wasu abubuwa da ba kyan gani, amma yanzu gashi an samu gyara, an samu ci gaba, kuma ɗaliban makarantar suna alfahari da shi. Ba mu tattaki mun zo makarantar nan ba, 'yan uwanmu da kannanmu da muke zaman mutunci tare su, da ɗaliban wannan makaranta ne suka ba mu feedback cewa ga abubuwan da suke faruwa a cikin wannan makaranta, ga kuma ci gaban da suka samu a wannan makaranta. To don haka muna alfahari da wannan ci gaba da aka kama ɗalibai. Kuma mu daman nan, we are not after anything illa ci gaban ɗalibai a jihar Kaduna a duk inda muka samu kanmu. Ya za a yi ɗalibai su samu soft landing na karatu, a ma ɗalibai abin da ya kamata a makaranta, ba wai tertiary institution ba kawai, har primary da nursery. Kuma muna iya bakin ƙoƙarinmu don ganin an yi abin da ya dace.
Sunana Comrade Hajara Usman Abdullahi. Duk inda za mu je, ɗalibai ne a ranmu. Saboda mu ma ɗaliban ne. Very necessary and important da muke yi. Duk inda aka ce ɗalibai, muna ɗaukan su da mahimmanci sosai. Na ga abubuwa da yawa. 'Cause idan da ba dan nima ina final year ba, da zan zo nan in koyi nursing. Saboda makarantar is a very standard school. Kuma na ga very quality education and suna da matakai. Kuma sa'an nan hostel ɗinsu is good. Duk da cewa mun yi tambaya, su ma sun ce ana kan gyara. To idan a haka hostel ana kan gyara, definitely nan gaba sai ya fi haka kyau. To muna alfahari da provost.
Ɗaya daga cikin masu kula da waɗannan ɗalibai a wannan makaranta ta nuna farin cikinta musamman game da wannan ziyara da aka musu.
Ni dai sunana Fatima Abdullahi Ahmad, kuma ni ce hostel matron a nan. Alhamdulillah, ni ban ji komi a ziyaran ba sai ma farin ciki da zuwansu da na yi, tunda watakila ina sa ran akwai inda aka dan samu ko lapses ko wani abu na neman taimako, za su zuwansu din zai zama sanadin da za mu samu abin da muke buƙata.
Sannan kuma wasu daga cikin ɗalibai na wannan makaranta na koyar da aikin jinya da unguwar zoma da ke Tudun Wadan sun nuna farin cikinsu musamman game da wannan ziyara da ƙungiyar shugabannin ɗalibai ta ƙasa reshen jihar Kaduna, NANS, suka kawo musu.
Sunana Maryam Aliyu. Cause mun ji daɗi sosai da wannan ziyarar, don sun samu farin ciki, kuma mun faɗi abubuwan da ke da shine damuwarmu, mun gaggaya musu. An samu canji sosai.
Na'am.
Mun samu canji sosai saboda provost ɗin makarantarmu yana iyakan ƙoƙarin shi, kamar yadda mama ta faɗa, duk abin da muka buƙata da gaggawa yake kawo mana. Idan aka ce mishi bayi ya lalace ko wani abu, to sai ya tabbatar kafin washe garin ranar ya yi abin da ya kamata, ya gyara mana bayi. Idan ruwa ne ya lalace, shi ma zai yi ƙoƙari kafin washe garin ranar ya tabbatar an gyara mana ruwa.
Sunana Amina Ibrahim, ni ce class rep in basic midwifery. Gaskiya mun ji daɗi sosai matuƙa saboda goyon bayan da suka bayar akan duk wani abin da ya shafi ɗalibai, duk wani matsalolinsu, yadda za a eliminating ɗin shi sun kawo, kuma mun ji daɗi, mun gode. Kulawa muna samu sosai kam, saboda ko da abin da ya shafi explanation regarding OSCE, demonstration room, duk wani available equipment muna samu. Saboda haka mun gode, ba abin da za mu ce ma Gwamna Uba Sani sai mun gode mishi da.
Kun sunana Salma Yakubu. Student ne, ina studying midwife. Gaskiya dai ana ƙoƙari da gyara. Ko da wuta ne ya lalacewa, ba a ɗaukan lokaci, ana zuwa a gyara mana, ko ruwa ko fanka ko socket namu ne ya lalacewa, ana gyarawa. Muna nuna musu godiya da zuwa. That means they care about us, that's why they came.
To daga bisani mun yi nasarar zantawa da shugaban wannan makaranta na koyar da aikin jinya da unguwar zoma, Dr. Yusuf Bello, wanda shi ma a nasa ɓangaren ya nuna farin cikinsa musamman game da wannan ziyara da waɗannan shugabannin ɗalibai suka kawo.
Alhamdulillah, ba dai abin da zan ce na farko sai dai in yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma su da suka yi amfani da wannan dama, ganin irin ƙwazo da jajircewa na gwamnatin jihar Kaduna akan harkan ilimi da lafiya. To wannan zuwa da suka yi suka gama ziyara.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske kuma na yi farin ciki da shi.
Matsayinka na wanda ke sun yaba maka a wannan mulki naka da kake yi, me sirrin abun a gurinka?
Wannan abu ba wani abu ba ne. Duk inda kake a rayuwa, Allah ya baka matsayi, ka kuma ɗauki alkawarin za ka yi tsakaninka da Allah, to Allah zai taimake ka. To ɗaya daga cikin taimakon da Allah ya mana shine Allah ya ba mu gwamna jajirtacce a Sanata Uba Sani, wanda Allah ya ba shi shugabancin wannan mulki na jihar Kaduna, ya kuma ɗauki kwamishina Hajiya Umma Kaltume Ahmad. Waɗannan bayan Allah sun taimaka fiye da yadda ake zato, saboda an zo na samu makarantar a cikin wani maiwacin hali. Gwamnati ita ta yi bakin ƙoƙarin ta yi komai. Don yanzu accreditation da aka yi na three campuses akan a koma da nursing reform, ND HND nursing, wanda NBTE ta ba mu. Haka kuma Fambeguwa da aka yi ta an losing accreditation saboda corona, har a wannan karan muka neman mata accreditation na professional program basic nursing da midwifery, aka kuma accreditation. So duk wannan abun da ka gani, sirrin ba wani abu ba ne, wallahi tallahi daga shugabanni na ne, da irin ƙoƙarin da suka yi, da suka nemo kuɗin da duk aka yi waɗannan abubuwan, da kuma taimakon malamai da muke tare da su gaba ɗaya, wanda har suka ɗauki malaman da aka ci gaba da abin da ake yi. So yanzu mun yi admission na ND HND nursing already. Yanzu a cikin wannan watan muke sa rai za su fara karatu da Kaduna da Pambegua da Kafanchan. Don mun yi admission, sai dai admission na JAMB, a matsayin mu muke admission din, amma mu recommending muke ba JAMB, ita kuma ta approve. To duk irregularities da idan ba a bi ka'ida ba za ta dawo da shi. Amma so far more than 70% to 80% na admission ɗin nan an yi su. Muna jiran JAMB ne kuma su ba mu approval din abin da muka yi musu recommending. So saboda haka Fambeguwa will take off insha Allahu.
Wani albishir za ka yi ma waɗannan baƙi da karɓa?
A musu godiya na tsakanin da Allah, kuma na imani su ma hukuma ce tasu ta ɗalibai, tunda su za su ga matsala su faɗa. Yanzu duk da haka an zo an yi jingina, amma tsakani da Allah ba za a rasa wasu matsaloli ba. To ina jiran ko a rubuce su bani in ga yaya za a yi a gyara waɗannan matsaloli, saboda duk mutumin da ya zo gurinka ya ce ya yaba maka, to wani gefe ne matsalarka? Hiri shine ga wannan makaranta bisa ga kafata da aka yi, Allah ya sa mu zama a Najeriya mu ne muka excelling. Za mu koyar da yara bisa ga su koyi aikin jinya da unguwan zoma a ko'ina suka je, su nuna competency cewa su sun karantu kuma sun iya, sun kuma aiwatar da aikin jinya da unguwan zoma.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji,